Assalamu alaikum masu kallon mu, barkanmu da wannan lokaci. Ni ne dai naku Nasir Rabiu, kamar yadda kuka saba gani na a cikin shirin Rayuwata. A wannan ranar, a wannan lokaci, muna tare da Hajiya Fatima Baffa Azare, wadda ta yi tattaki tun daga jihar Adamawa, wato garin Yola, don mu tattauna da ita a cikin shirin Rayuwata, domin ku ji irin wato labari da ya shafi rayuwarta kamar yadda muka saba kawo muku. Ku kasance da ni a wannan shiri namu mai albarka, kamar yadda muka saba kawo muku shirye-shirye masu albarka wanda za ku ƙaru da ilimin rayuwa, sannan kuma su ƙara muku ƙwarin gwiwa da confidence wanda zai ƙara muku ƙwarin gwiwa sosai akan harkar neman ku da kuma jajircewa ta rayuwa. Muna miki maraba da zuwa shirin Rayuwata.
To, na gode.
Masha Allah. A bisa al'adar wannan shirin, abin da muka fara tambayar mutum shine a menene tarihin rayuwar shi. Ko za ki ba mu tarihin rayuwarki a taƙaice?
Eh, ni dai suna na Fatima Baffa Azare. An haife ni a garin Bauchi, na yi primary school a garin Bauchi, na yi secondary school a garin Bauchi. Na yi aure, na zauna a Katsina, daga Katsina da mai gidana mun koma Adamawa. Yanzu haka dai ina zaune a garin Adamawa.
Masha Allah. To alhamdulillah, a kasancewar za a iya cewa kin yi aure da wuri kuma, kamar wani irin labari zaki bamu da ya shafi aure da kasuwanci da kuma experience na gwagwarmayar rayuwa?
To, aure, na yi aure da wuri kam. To, lokacin da na fara, da na yi aure ma, kamun ma na yi aure ina kasuwanci na. Duk da ne na fito gidan da ba fita muke yi ba, koyaushe dai muna zaune a gida ne. Amma ina kasuwanci, da yake ana ɗan yawan shigowa gidanmu mutane, ina ɗan sai da abubuwa a gida. Na fara tun daga irin su tuwon madara. Akwai lokacin da muka yi tafiya zuwa Azare. Mu 'yan Azare ne, amma mukan ɗan kwana 2 ma ba mu je Azaren ba. To mun je, sai muka je gidan wata ƙanwar mahaifiyata. Sai na ga ana wani abu wai tuwon madara. Sai aka ce min na sha. Sai in ce a ni ba na shan madara. Sai abin ya ban sha'awa, na tashi tafiya sai ta sayi kwanon madara sai ta bani. Sai na koma da shi Bauchi. To komawa na Bauchi na gwada wa mahaifiyana yadda ake abin, sai muka fara yi. Ita take min, saboda ni ban shan madara, ita za ta yi a yayyanka min. Mu sa a bucket, da yake cikin gidan mahaifina akwai shaguna. To ina ba wa masu shaguna. Daga nan dai na fara daga kwanon shan madara ɗaya har ya zamto ina kwanon sha biyu, ya zamto ina kwanon 13, ya zamto in na sayi buhun madara kwana 3 ta ƙare. Ina yi ina kaiwa shaguna. Ni kuma a wannan lokacin da nake tuwon madara, babban burina in na yi tuwon madara na kai na sayar, in na karɓo kuɗin na je in sayo kifi na zo na ci.
Masha Allah.
To in ba haka ban da wani abin da zan ce zan yi da kuɗi. In na ci kifi kawai, 'yan uwana da wanda suke shigowa gidanmu, ba ni kuɗi, ba ni kuɗi. Har yanzu akwai wanda suke ce mun kuɗi. Kawai in an ce na bayar ina bayarwa, saboda ba ni da wani abin da zan yi da kuɗi. Za a saya mun sutura, za a bani abinci, ana kai ni makaranta. To ban da wani lalura da kuɗi. Kawai dai na ɗan sayi wannan kifin dai na ci. To wannan daga nan na fara. Aka zo akwai wata ƙawata, mamanta tana kasuwanci. To akwai wani uncle ɗinta a Zaria. Suna sai da irin riguna na mata ɗinkakke da na maza. To in aka kawo mata sai na ce bari na ɗan karɓa tunda akwai masu ɗan shigowa gidanmu. To a haka dai in aka kawo kayan nan za a bani guda biyar, guda shida, guda 10 har guda 50. Suna bani lokacin nake ga a 7,000 7,000, ni zan saida 8,000 8,000. Nan da nan sai ya ƙare.
Sai
Daga nan kuma sai na fara ina tuwon madara. Sai na fara yin irin cincin ɗin nan da ake yi. Shi ma ina kaiwa dai shaguna a jikin gidanmu. To gaskiya nan ma abin ya karɓu sosai sosai. Daga baya sai na zo na yi aure. To aure na da na yi, ran da zan tafi gidan mijina ma da kayan sana'ata na tafi. Saboda gaskiya ni na yadda da neman kuɗi. Ko ba ka da wani buri da kuɗin, za ka rufa wa 'yan uwanka asiri, za ka rufa wa kanka, za ka kuma rufa wa al'umman Annabi da Allah ya haɗa ku tare. Daga gidanmu aka kai ni gidan mijina, ina zaune dai nake ga ban fi sati irin biyun nan ba. To daman yana lecturing a Katsina, sai ya ɗauke ni muka tafi Katsina. To nan ne fa na shiga wani sabon rayuwa, saboda ban taɓa barin gida ba. Mu kullum muna gida, ko Azare ma sai a irin shekara 4, 5 ma mutum ba mu ma je Azare ba. Kuma duk 'Yan uwan mama, baba duka suna Azare, amma mu ba masu zuwa Azaren ba ne. Mahaifinmu bai cika son ya ga ana zuwa can ana zuwa can ba, sai da ƙwaƙƙwaran dalili. Aka kai ni Katsina. Na zauna a Katsina. Mai gidana ran da muka je washe gari bai fita ba, ɗaya washe garin ya fita ya tafi aiki. Shiru shiru bai dawo aiki ba. Na zauna na ta kuka, na ta kuka. Ya dawo ya same ni ido na yayi ja, na yi kuka. Na ce mashi ni kan ba zan iya zaman Katsina ba, ya mai da ni gidanmu. Gidanmu na saba da hayaniya, a nan ni ɗaya. Yana ta je ɗan lallaɓa ni dai, ki yi haƙuri, za a saba a hankali a hankali za a saba. Sai ya zamto da ya ga ina cikin damuwa, in ya tashi fita aiki akwai wani abokin shi, sai ya ɗauke ni sai ya kai ni gidan abokin. To matan abokin ta ɗan girma dai, amma in na je za mu zauna mu ta hira da ita sosai, mutumiyan kirki ne. Za mu yi hira da ita, mu yi hira da yaranta na wuni. Ba zai zo ya ɗauke ni ba sai ya tashi a aiki. In ya tashi a aiki ya zo gidan har mai sallar Magrib tukunna sai ya mai da ni. To fa kuka a hakan ma, kuka kuka kuka. In ce mashi ni fa ya mai da ni gidanmu ko na kira gidanmu na ce yana cuta na ne a nan. Kullum kuka nake yi. Saboda gaskiya ba mu taɓa barin gida ba. Kullum muna cikin gida da 'yan uwa da iyaye da kowa ana gidan nan dai.
Ku irin mutanen ne masu wanda za ki ga family komai tare ake, kullum ana tare.
Komai ana cikin gidan nan. To gaskiya na sha wahala. Daga baya ma dai da na zo na ɗan samu juna biyu, sai kuma garin ma daɗa fita ma a raina.
Masha Allah.
To daga nan ina ɗan daga ina Katsina ina Kano, ina Katsina ina Kano. Nake ga a wata yakan iya kawo ni Kano. Na ɗan yi kwana 2 kwana 3 na ɗan huta dai ya ga hankalina ya kwanta tukunna ya zo ya ɗauke ni mu koma. Haka dai muka yi ta dai rayuwan Katsinan. Gaskiya lokacin ban ji daɗin zaman Katsina ba, saboda an ɗauke ni da yarinta na farko, na biyu ban saba barin gida ba, ga sabuwar rayuwa da na shiga. To gaskiya lokacin abin ya ji wa zuciya na sosai. Daga nan na kai cikina ya kai wata 7. Da ya kai wata 7 sai ce kai bari ya dawo da ni gida, saboda yana ganin kullum irin yadda hankalina ke tashi. Ya ɗauko ni ya dawo da ni Bauchi. A haka dai na yi ta goyon ciki dai har haihuwa ta zo. Allah ya sa na haifi 'yata mace.
To masu kallon mu, kusan za mu iya cewa wato wannan kamar guide da kika samu daga gida na wato kamar killace ki, za mu iya cewa kamar tarbiyya da iyayen da suka yi ƙoƙari kenan a gurin bawa 'ya'yayensu. Na tabbata ya taimaka miki ko da kika zo kika yi aure gurin yadda za ki gudanar da rayuwarki, musamman a yadda kika faɗa na gane kamar mijinki ya ɗan zazzauna a wasu gurare kafin ku koma inda kuka zauna yanzu. Ya kike ji lokuta da dama in kika tuna da irin wannan damammakin da kika samu, wanda kuma za a iya cewa kamar wasu mata yana musu wahala in sun samu kansa irin ko kulle ko wani abu da ake faɗa kamar haka?
Gaskiya na samu dama sosai, kuma iyayena ma sun yi ƙoƙari gaskiya a yanayin tarbiyya. Don yanzu haka in na ga wani abun mata sun yi, wallahi ina mamaki. Wani har nakan ce anya iyaye ne suka haife su?
Mm.
Akwai abubuwa da yawa da zan ga kai bai kamata a ce an yi su ba. Wani abun ko na rashin tarbiyya, irin yadda za ka ga mutum ka girmama shi, irin yadda za ka ringa ba wa talaka da mai kuɗi mutunci.
Mm.
Akwai waɗanda in na ga suna irin wani abun irin bai kamata ba har na ji wani iri a raina. Sai na ga ai wannan daga gida ne.
Mm.
In tun daga gida iyayenku sun gwada muku mahimmancin mutum, sun ba ku tarbiyyan duk inda kuka je kuka zauna, ko cikin masu akwai ko cikin wanda ba su da shi, in suka gwada muku ku girmama ɗan adam, ɗan adam na da daraja. Allah da kanshi ya karrama ɗan adam. To me yasa mu ɗan adam ba za mu karrama 'yan uwanmu 'yan adam ba? To duk wayannan abubuwan gaskiya akan same shi daga gida ne. Sai kuma gaskiya na samu dama sosai ta gun mai gidana Professor Alhaji Tahir, Allah ya saka mashi da alheri. Wallahi na samu dama da yawa a wajen shi da ban samu a gidanmu ba. Ko daman da ya bani na na fita na yi kasuwanci na, ba kowace mace miji yake iya bata daman ta fita ta yi kasuwanci ba, kuma yadda shi yake kawo haka.
Mm. Gaskiya ne.
Da bai yadda da ni ba, ba zai bar ni na je na yi kasuwanci ba.
Mm.
Shi yake ƙara ƙarfafa min gwiwa ma. Yanzu ko abu nake so online yanzu zai ga abu in ya danganci entrepreneurship, wallahi kamun yayi wani abu ya cika mun, zai kawai cika.
Masha Allah. Mm.
Wani lokaci sai ina zaune zai ce an turo miki mail a state kaza, ana buƙatan ki je.
Ko kuma ga wani trade fair za a yi, ko kuma ga wani conference za a yi. To wannan duk in bai ƙarfafa mun gwiwa ba, ba yanda zan je akan lamarin kasuwanci na.
Ba zai yiwu ba.
To kaga wannan ma babban taimako ne, kuma mutane da yawa suna neman wannan taimakon. Duk yanda dai aka yi, in ke mace ne a matsayinki na kina da aure, mijinki ya sake ki, ki je ki yi business, ke kuma abin da za ki ji sai ki ji tsoron Allah. Da yana nan da baya nan, Allah da ya halicce ki ya halicce shi yana gani. Kuma a duniya mutum ba abin tsoro ba ne, Allah ya kamata mu ji tsoro. To gaskiya duk gunda na je ina ƙoƙarin, ina shiga waje ma gun taro, ina da yawan dariya ne. Duk wanda ya sani ya sani da dariya da fara'a, amma akwai gun da ina zuwa wallahi za ka ce ba ni ba ne. Nakan kama kaina, wannan dariyan ma babu shi. Ai sai ka ɗan ga fiskan wargi tukunna za ka yi wani abun. To gaskiya ina ƙoƙarin wannan, kuma duk wanda na je ina ƙoƙarin cewa ni fa matar aure ce. Ni matar aure ne, aure bai hana ni komai ba. Aure bai hana ni kasuwanci na ba, aure bai hana ni kula da gidana ba, aure bai hana ni zumuntan Allah da Allah ya ɗaura mun ba. To gaskiya na samu dama ta wajen mai gidana, sai zan ci Allah Ubangiji ya saka mashi da alheri, ya jiƙan mahaifansa.
Masha Allah.
Allah kuma ya bashi abin da yake nema, ya shirya masa zuri'an shi.
To masu kallon mu, kamar dai da kuke gani, muna tattaunawa da Hajiya Fatima inda take ba mu labari, take kuma tabbatar mana da irin nasarori da kuma ƙalubale a cikin shirinmu na Rayuwata. Hajiya Fatima, zuwa yanzu kin tsallake matakai da dama. Saboda yanayin lokaci na wannan tattaunawa da za mu yi, bari mu shiga ka'in da na'in. Menene abubuwan da kika yi shura, abubuwan da aka san ki da shi, wanda in an kira sunanki za a ce a faɗin Najeriya ko kuma a ce a duniya baki ɗaya kin yi fice a wannan fannin?
Gaskiya akwai.
Na'am.
Duk wanda ya sani, in aka ce Fatima Baffa Azare, an sani da batun spices da garin ɗan wake.
Na'am.
Don ni yanzu mafi yawa ma mutane sun fi gane ni da mai garin ɗan wake.
Na'am.
Tun ana faɗan abin kaman wasa har ya tun yana ɓata min rai har ya zamto ni yanzu na ma fi gane sunan, saboda na san sana'a ta fi sata.
Na'am.
Kuma a san ka da sana'a ya fi a san ka da maula. To ina garin ɗan wake, a irin ƙawaye na, garin ɗan wake, irin an raina sana'a. Ya za a yi ki garin ɗan wake? Akwai ta ce min za ki ringa zubar mana da mutunci a ce garin ɗan wake.
Mutane suna ganin haka.
Eh, mutane suna ga zub da mutunci ne garin ɗan wake fa. Wallahi lokacin da na fara garin ɗan waken nan na gamu da ƙalubale da yawa a gun mutane.
Na'am.
Duk gun da na shiga a tsokala sai an ga cewa mai garin ɗan wake, ƙawaye, a mai garin ɗan wake, mai garin ɗan wake. To ni tun yana damuna har ya zamto ma baya damuna. Na ga masu tsokala na mai garin ɗan waken fa sukan ce na san musu garin su dafa. To kaga ashe abin na da amfani. To ina wannan garin ɗan waken na zo na fara spices. Spices ba koya min aka yi ba. Ni na ji sha'awan na fara, na haɗa, na haɗa, na haɗa, na haɗa, ya bani curry.
Na gane.
Lokacin na zo Kano, na shiga kasuwa da 3,000. Da 3,000 nan na haɗa curry, na haɗa kayan curry. Duk abin da dai na saya sai na rubuta shi, duk abin da na saya sai na rubuta shi. Da na gama sai na ce a ina ake niƙa, don ban da abun niƙa, ban san da me zan yi niƙa ba. Sai aka gwada min, sai na kai aka min niƙa. Da aka min niƙa na dawo da shi gida, sai na fara tunanin to a me ma zan zuba wannan curry ɗin? A leda ne ko a roba? Don ni ban son local abu, ina son packaging ɗin abin kasuwa. Sai in ce kawai bari na je na sayi roba. Na shiga kasuwa, na je na ɗan sayi roba. Sai na ga wani shago, a roban in suka zuba a roba sai su sa shi a wani leda. Sai na tambaya a ina ake samun leda, shi ma aka gaya min ga gun da ake samun leda. Mai roba shi na tambaya a ina ake samun wannan ledan packaging ɗin. Sai ya gwada min, sai ya faɗa min, ya bani contact ɗinsu. Sai na je na sayi ledan. Da na sayi ledan a wajen sai suka ce min ai akwai wani hot gun machine da ake amfani da shi wanda yakan riƙe kamar yadda zaka abin nan ake packaging Coke. Zaka gan shi ko ya faɗi hakan nan zaka gan shi da ƙarfi, ba wai ka gan shi yayi sako-sako ba. Duk wanda ya gani gaskiya abin sha'awa, ba za ma ka ce a gida ake yin shi ba.
To daga dai curry na 3000 da na zo Kano na fara, daga wajen na fara spices.
Shi ne zama sillar kafuwar shi kansa business ɗin spices.
Sosai sosai.
Masha Allah. So idan muka ɗauki kamar ɓangaren spices da kike magana yanzu, mun dai jikin ce spices, kamar me da me da me kike iya producing a ɓangaren spices?
Eh, a spices ina curry, ina mix spices, ina wani pepper soup masala, ina garam masala, ina jollof rice spice, ina fried rice spice, ina mandi rice, ina packaging su coriander, cumin, rosemary, oregano, garlic, ginger, garlic and ginger, turmeric, control onion, all spices. Gaskiya da yawa, don ina packaging spice da su yaji, ina packaging ya kai spice guda 24.
Masha Allah.
Wasu ni nake sarrafa su da kwakwalwata, wasu kuma ina niƙawa ne ina repackaging.
Masha Allah. Na san a cikin masu kallon mu da suka jikin ce spices, kuma gashi har kin samu dama kina iya producing din wajen 25. Wannan ba ƙaramin abu ba ne, abun a ce miki well done. Saboda dole a jinjina wa mutum a ce da ƙwaƙwalwa kana iya ƙoƙarin yadda za a yi ka sarrafa irin wannan abubuwan. Misali, a iya samun wani na kallon wannan, duk da dai abu ne da za a iya cewa ba wata mace da bata san me ake nufi da spices ba. Amma misali mu ɗauka cewa akwai wanda bai san me kalmar spices take nufi ba. Menene spices, kuma wani spices ne ya fi tafiya wanda aka fi amfani da shi? Sannan menene amfanin su waɗanda ake sa a cikin abinci? Sannan ta yaya ake kuke amfani da abubuwan da ba za su iya cutarwa ba, wanda kamar idan mutum ya ci ba zai sa shi cikinsa ya ɓaci ko wani abu makamancin haka ba?
Spices dai kayan ƙamshi ne wanda mata suke amfani da shi a gidajensu ta ɓangaren dafa abinci. Yana cire ƙarni, yana ƙara wa abinci ƙamshi, kuma ƙara ƙamshin abinci da cire ƙarni yakan sa a ci abincin da kyau. Na farko. Na biyu, wannan spices ɗin gaskiya mafi yawa duk spices ɗin nan ba wasu abubuwa na daban ba ne, duk abubuwanmu ne na gargajiya da ake iya amfani da su wanda za su taimaka wa jikin ɗan adam. Za ka ga wasu abubuwan da ake haɗa spices da su, in ka bi ta wani ɓangaren wani za ka ga yana maganin low BP, a high BP, a sugar. To duk wannan abubuwan da muke haɗawa kenan muke spices da shi. Yanzu kamar ciwon jiki, za ka tashi ka ji jikinka, joint ɗinka duk suna ciwo. Wannan turmeric kawai ka ɗan tafasa shi ka sha, yau gobe za ka ji jikinka ya wartsake. To kuma mafi yawa kamar curry ana sa mashi turmeric. Bayan turmeric, duk wanda ya san cinnamon ya san cinnamon magani ne, har maganin ulcer yana yi, ko low BP duk yana maganin su. To a cikin wannan curry ɗin akwai wannan cinnamon ɗin. To kaga in muka abin nan muka shiga cikin curry kaɗai, duk wani abin da muke haɗa shi magani ne a jikin ɗan adam, ba zai cutar da ɗan adam ba. Kuma yadda ake yi, zaka ga wani lokaci mutum ya ci abu a kucin cikin shi ya kunce ko wani abu, wani lokaci har ba wai fa abin da aka gauraya aka haɗa ba ne, gun da aka yi aikin ne. Ina nufin muhallin da aka yi aikin, ko kuma jikin wacce aka yi aiki, ko kuma wannan injin da aka yi amfani da shi wajen sarrafa wannan kayan. Kamata ya ke a matsayinki na 'yar kasuwa mai sai da abin da za a ci, ya kamata kamun ki fara ki tabbatar kin tsaftace jikinki. In kika tsaftace jikinki, ki tsaftace muhallinki. Abubuwan da za ki yi amfani da su, su ma ki tsaftace su. Sai kuma kare hanci, ki sa nose mask, ki sa hands glove a hannunki. Wani hannun za ka ga abu ya taɓa hannunki, kin wanke, kin ɗan wanke, kin ɗan taɓa abu kaɗan, baki san me kika taɓa a hannun ba. To zai iya yiwuwa wani abu da zai iya cutar da ɗan adam ne, amma in kika sa hannunki a cikin wannan safan hannun, za ki ga Allah ya kiyaye. Wata kuma tana da wani cuta a numfashinta, bata san tana da cutan ba, amma in ta zo wannan abun dole kina abu kina numfashi, wani na shiga wani na fita. To zai yi wannan mai fitan akwai damuwa a cikin shi. Sa ka ga in mutane suka ci sai a zo a samu matsala. Amma in kamun ki fara sarrafa abinki kin ɗauki matakin rufe hancinki.
Shine kamar ake cewa wannan food poison ko?
Yawwa. To in kika ɗauki matakin kin rufe hancinki, insha Allahu kin sa hannunki a safan hannu, kin tsaftace jikinki, muhallin da zaki aiki kin tabbatar kin tsaftace shi, kayan da zaki sarrafa abun da shi kin tabbatar wankakku ne, ingantattu, gun da kike aikin kin tabbatar kuda ba zai shiga ba. Ko kuda yana iya kawo wani kwalara. Wannan kuncewan cikin da zaka wani lokaci kuda ne yayi ko kashi ko wani abu a ciki. To irin wannan matakin mu masu business din irin abubuwan cin nan muna ƙoƙarin kare wannan matakin.
Masha Allah. To kasancewa za a ce business ɗin spices ba zai tafi ba sai an haɗa ka'in da na'in da kamar waɗanda suke sarrafa abinci lokaci zuwa lokaci, kama daga ɓangaren waɗanda suke dafawa a gida ko kuma kamar wanda suke da restaurant ko kuma irin kamar chefs haka waɗanda suke yin abinciccika na siyarwa. Wani experience kike da shi a ɓangaren waɗanda suka kika fi dealing da su wurin sayan kayanki? Mutanen gida ne ko restaurant ko kuma chefs wanda suke yin abubuwa na kamar food content creators, wanne kika fi samun waɗanda suke sayan kayanki?
Eh, gaskiya wanda suka fi sayan kayana zan ce to ko mutanen gida, don kayan da nake gaskiya mafi yawa ina kakkaiwa shaguna. To shaguna suna ɗaukan kayan, to zai yiwu mutanen gida za su je su saya, masu restaurant ɗin nan za su saya, chefs ɗin nan ma za su iya saya, tunda duk wani mai restaurant dole ya buƙaci abin ƙamshi, duk wata chef tana buƙatan abin ƙamshi. To gaskiya abubuwan suna tafiya, alhamdulillah.
Masha Allah. So kina ga me ya bambanta ki da sauran masu business irin na spices, tunda akwai su da yawa a faɗin Najeriya baki ɗaya? Kusan kuma kin ga ko da na duba page ɗinki na ga irin yadda kika yi packaging da yadda kika yi wasu abubuwa. Kina ga me ya ɗan bambanta ki da su?
Abin da ya bambanta ni da masu spices, akwai masu spices da yawa. Ko ni ina training spices, akwai lokacin da na yi training spices maza da mata mutum 500 free, ba wanda ya biya ni kuɗi.
Masha Allah.
Ni na tallafa wa mutane saboda kowa yana son in aka zo duniya a amfana da kai.
Wannan gaskiya ne.
Saboda akwai ran da za a bar duniya, ka bar abu mai kyau. Wannan business din ba zan tafi da shi ba, in na tashi mutuwa a duniya na koya, a duniya zan bar shi. To akwai lokacin da na tara mata da matasa don ina son na taimaki mata da matasa.
Masha Allah.
Na tara mata da matasa lokacin mutum 500, na koyar da su spices da garin kunu, garin dan wake da yogurt da Tom Brown, irin garin kunu na masu tamo wannan.
Masha Allah.
To na koyar da mutum 500 kyauta, ba wanda ya biya ni.
Masha Allah.
To gaskiya abin da zan iya cewa ya bambanta ni da wasu masu kasuwanci masu spices shine kamun na fara spices ɗin nan, daga na 3,000 nan da na fara dai zan ce lokacin na fara da ka, amma ina farawa na ga na 3,000 nan ya tafi, na zo na yi na 5,000, na yi na 10,000. A nan na nemi ya kamata na samu sahalewan gwamnatin Najeriya yadda zan yi kasuwanci na da tushe. A lokacin sai na je CAC. Da na je CAC, kamun na je CAC, sorry, sai na sa wa kayan kawai nima na ce kamfani ce. Sai na ce sunan kamfani na Fasa. To da fasan nan ina spices, ina spices har Kano. Na shigo Kano, nake ga kamar ni ce ma mace daga wani waje da na fara shigowa Kano, kasuwar Singa.
Masha Allah.
Maganan da nake ya kai kusan 7 to 8 years. Na zo ban san kowa a kasuwan Singa ba daga Kano. Dalilin zuwa na ma kenan, na zo na tallata kayana ne. Na zuba kayan a motar kasuwa, ya zo daga baya ni na biyo kayan. Na shiga kasuwan Singan nan, duk gunda na tambaya ina ne shagunan spice, duk gunda ake sai da curry sai na je da shi. An sa ga katon a wheelbarrow, na ɗauki dozin ɗaya a hannuna da guda ɗaya pieces. Duk gunda na ji, "A'a Alhaji, ina wuni, ina gajiya," sai na gaishe shi, ce na kawo maka wani tallan sabon kaya ne, ina yin curry ne. Sai wannan buɗaɗɗen sai na buɗe, sai na ce masa gashi, sai ya ji. In ya ji wani ya ce, "A yayi kyau, a gaskiya yana da kyau, muna so." Wani kuma ya ce, "Kai hajiya, ina da kaya." Sai in ce, "To wannan a kai wa uwar gida." To wani kai wa uwar gidan nan zai ce, "To a bani guda kaza."
Sai ya gwada.
Sai ya gwada. A hakan na shiga Singa. Don akwai wanda ya tashi ya je Yola, ya kai kayan shi lokacin Yola, sai yake tambaya, ya ga wani kaya a kasuwan Singa, ya cika kasuwan Singa.
Kuma ya duba address na Adamawa ne, yana son ya ga wane ne mai kayan. To shi wanda yake wa magana shi ma curry yake sayarwa, yana sarin kaya na sosai. Sai ya ce mashi wannan mai kayan ba namiji bane, mace ne. Sai ya ce a'a, wallahi tallahi shi ma kansa kayan shi bai shiga Singa ba, amma ya shiga Singa, ya ga kayan nan ya cika Singa. Sai ya ce masa wallahi mace ne, kuma macen ma yarinya ce, ba wata babba ba. Mutumin ya kira ne yake ce ma a ja gashi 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 gashi. Sai na yi dariya kawai. Sai aka zo wata rana na shiga shagon mutumin yana sai da kaya, na je dan sayayya. Sai wani ya zo ya wuce, sai ya ce yawwa hajiya, ga wannan mutumin. Sai ya kwalla mashi kira kamar ma bai ji ba, sai sa yaron shi ya je ya mashi magana. Da ya je mashi magana ya zo, sai na gaishe shi, ina wuni, ya amsa lafiya. Sai yake ce mashi kana ta neman mai curry ɗin nan yar Yola, wanda yake curry a Yola? Sai ya ce eh. Sai ya ce hajiyan nan ne. Ya ce hajiya ke ce? Na ce eh, ni ce. Ya ce gaskiya kin yi ƙoƙari, wannan ko namiji ba zai iya ƙoƙarin da kika yi ba, gashi kuma na ga yarinya ce ke karama, to ki ci gaba da ƙoƙari, Allah ya dafa miki. Na ce amin. To gaskiya na ji daɗin abin, wai har a ga abu ya shiga babban kasuwa ana tunanin waye mai ƙarfin halin da ƙarfin gwiwan shiga da kayan shi kasuwa, a ce ana neman a ga mutumin. Gaskiya daga lokacin na ce dole na daɗa zage damtse na a kan wannan business ɗin.
Masha Allah.
To na farko. Na biyu sai batun CAC da nake gaya maka. Lokacin da na shiga Singan fa ban fa yi CAC ba, da fasan nan nake amfani. Da na shiga kasuwan Singa, da na zo na je CAC, ana searching sunan Fasa, already kamfanin wasu ne. To nan ne tashin hankali ya same ni. Gashi na baza kayana a kasuwa da sunan da aka sani, kuma gashi yanzu wannan kamfanin na wasu ne, dole na canza sunana a cikin wannan kayan. Sai na zo nke faɗa wa mai gidana, don duk abu da zan yi ba na ɓoye mashi. Komai zan yi, ko da wa zan yi magana, ko mace ko namiji, zan ce masa za mu yi magana akan kaza da wani, za mu yi magana da wanci. To ba na ɓoye mashi. Na zo nake gaya mashi, sai ya ce to yanzu dai Fasa kamfanin wasu ne, kuma muna ta buga kaya da Fasa ya shiga kasuwa, yanzu ya za a yi? Sai na ce masa ban sani ba. Sai ya ce to mu ƙara abu mana a gaban Fasa ɗin ko a bayan shi. A lokacin sai muka ƙara AL, sai ya dawo Alfasa. Kuma daman wannan Fasa ɗin na haɗa suna na Fatima da sunan yarinya na Safiya da sunan yaro na Ahmad. Da aka zo kamfanin wasu ne Fasa ɗin, sai na sa Alfasa don ana cewa mijina Alhaji. Sai ya sa abin ya dawo Alfasa, Alhaji Fatima Safiya Ahmad. To a haka dai na samu certificate na CAC. Ina samun CAC sai na buga NAFDAC. A NAFDAC ne na sha wahala. In baka jajirce a NAFDAC kai haƙuri ba, kana ji kana gani zaka bar sana'a. Ka je ka dawo, ka je ka dawo, in ka je yau ka dawo, za a ɗauki lokaci mai tsawo kana jira abin nan ya yiwu. Za a ce kazan nan fa ba haka bane, ka gyara, ka kai a mai da kai dai. To dole sai ka yi haƙuri a wannan. To lokacin da na je NAFDAC sai suka ce suna son sai na yi trademark. Na zo nake gaya wa mai gidana, sai ya ce to bari zai tambayi wani. A lokacin ya tambayi wani akan trademark, ya faɗi kuɗin trademark ɗin. Mai gidana ne ma ya biya min aka min wannan trademark ɗin.
Masha Allah.
Da muka zo daga trademark muna ta jiran dai NAFDAC, NAFDAC, NAFDAC ya fito. Da ƙyar da su ɗin goshi, an fi shekara ina zarya a ofis ɗin NAFDAC. Gani da naci, ina da naci akan abin da nake so, ina da naci akan business ina, saboda wannan business ɗin shine rayuwata. Ina son na taimaka wa al'umma, ina son al'umma su ci moriyata a duniya. In ba wannan business ɗin, ban san ta wani hanya zan yi wannan taimakon ba. To na nace sosai sai da na samu namba. Da na samu namba nan ne aka fara kasuwa sosai. Na ce yanzu ina da 'yancin shiga duk inda nake so a Najeriya da duniya na tallata hajata.
Masha Allah.
Muka fara supermarket supermarket da in an kai musu su ce su fa ba za su sayi kayan nan ba sai sun ga da NAFDAC a jiki. Na ce to ni yanzu na samu NAFDAC. Ina shiga wani shago ma in ka kai masa a hakan da NAFDAC din, sai ya gaya maka bakar magana: "Ke hajiya, kin cika naci, Jiya fa kin zo ko kaza kin zo. Zan ce Alhaji a dai yi haƙuri. Ai mai kasuwa baya fushi, ba na fushi ni ko ba a kasuwa ba ma ni ba mai fushi ba ne, ballantana a kasuwa.
A lallaɓa shi da ya siya.
Wani ko ka lallaɓa shin ba zai saya ba. Wani na bashin ya kai wa uwar gidan wallahi ba shi zai sa ya saya ba. Ni kuma ina cewa kai wa uwar gidan ne saboda na samu shiga. A haka fa aka yi ta gwagwarmaya da ni a Yola. In na fita, in na kai yara makaranta, in na kai yarinya na lokacin makaranta, zan zuba kayan nan a boot ɗin mota na. Zan shiga kasuwa in samu mai wheelbarrow shi ma sai in ɗaura masa kaya. Na riƙe dozin ɗaya da pieces ɗaya. Muna shiga mu fita can mu fita nan, zan koma gida na gaji, fiska na yayi baƙi ƙirin, ba shi zai hana gobe na tashi na sake fita akan kayan ba. Na biyu kuma ingancin kaya. Gaskiya ni ina inganta kayana kamar yadda zan inganta abin da zan ci. Akwai masu business ɗin da sukan yi shi saboda kasuwa ne, wallahi ni bai dame ni ba. Ina son duk abin da na yi shi na kasuwa na iya cin shi a kaina. To ni duk spices ɗin da zan yi da shi nake amfani a gidana. To na san wannan ina inganta shi sosai. Sai wajen packaging. Duk wanda zai ga packaging ɗin spices ɗina, gaskiya packaging ne ba yabon kai ba, packaging ne mai kyau. Kuma packaging ɗin shi kansa shi yake kawo kasuwa. Wani zai ga kayan nan ba zai iya tunanin kayan nan fa ba kyau ba, amma packaging ɗin da ya ga shi zai sa ya sayi wannan kayan, ko ya je ya samu mai kyau ko ya je kar ya samu mai kyau, wannan duk ba damuwan shi ba ne. Sai kuma yanda nake jajircewa batun taimakawa mutane akan business ɗin curry na. Ni na san shi ya sa na yi gaba har yau insha Allahu. Da ba na taimako akan wannan business ɗin da ba zan yi gaba ba. Akwai lokacin da na ce ina son na koyar da mutane spices. Akwai wata ƙawata ta yi aure, sai take kullum tana complain tana samun problem da mijinta kaza kaza kaza. An ce wallahi rashin sana'a ne, ba ni ba ni ne. Ko ni yau kika ce ba ni yau gobe ba ni, Allah ne kaɗai muke roƙon shi kullum bai gajiya da mu.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Na ce ki fara sana'a, sai ta ce min a'a, ita kan ba za ta iya ba, tana Taraba ne. Lokacin daga baya sai na zo Kano. Da na zo Kano da kuɗina na haɗa mata curry. Na je kasuwan curry daban na saya na haɗa, na je kasuwar roba daban na saya mata, na je kasuwar leda daban na saya mata. Na sa mata kayan aka kai mata Taraba. Na ɗauki hoton sticker na, na tura mata, na ce ki bayar a miki design ɗinki daban, ki ƙirƙiri sunan da zaki daban, amma ni zan baki shawaran kamun ki sa suna wa kayanki, ki tabbatar kin je CAC sun yarda miki wannan sunan ba mai shi. To ta ji daɗi.
Masha Allah.
Dan yanzu haka a Taraba tana kasuwa sosai. To dalilinta na daina shigar da kayana Taraba.
Saboda ta samu.
Saboda ta samu. Na daina kai kayana Taraba saboda ina son ta kafu a Taraba. In ta samu hankalinta zai kwanta da aurenta.
Masha Allah.
Kuma za ta samu rufin asiri. To sai ya sa kullum nake ga bambanci na da wasu masu kasuwa ko spices ko da wasu. Don wasu ɓoyewa suke yi. Ilimin da Allah ya baka ko ka je ka koye shi bai kamata ka ɓoye ba. In ana ɓoyewa, wanda ka biya shi shi ma ɓoye maka, in biya kai aka koya maka shi ma wannan ɗin ɓoyewa zai yi don kar wani ya samu. To ina wannan abin sosai. Sai kuma ɓangaren wani bambanci. Ni duk abin da zan sarrafa na spices ɗina a wajena nake, a kamfanina nake sarrafa shi.
Masha Allah.
A kamfanina nake sarrafa shi. Za a saya kayan a je a wanke, a gyara na bushewa, a bushe, mu zo a yi aiki. To gaskiya nake ga kaman bambance-bambance na da mutane kenan. Na farko, ina da duk abuna da nake da certificate. Na biyu, ina inganta kayana. Na uku, ina inganta kasuwanci na da abokan kasuwanci na. Na huɗu, ina taimakon mutane ta gun kasuwancin nan saboda ina koyar da kasuwancin nan. Ni har yau ban taɓa karɓan ko naira ɗaya ba wajen koyar da kasuwanci na. Kyauta nake koyarwa. Har wasu suna gani na kaman ban san me nake yi ba. Ni kuma wallahi bai dame ni ba. Wacce na fara koya mata spices na Taraban nan, Wallahi yanzu ko abu na ƙara a spices ɗina, nakan zauna, tun da ni ina yin shi da yawa. Nakan zauna na ɓata dare ina lissafin, to ita tana yin buhu ɗaya, buhu ɗayan nan kaza da kaza da na sa, ita ya kamata ta sa cokali kaza da kaza. To gaskiya wannan abun ma ba kowa zai yi a kasuwanci ba, kuma yin shi zai sa maka ci gaba.
To masu kallon mu, kamar yadda kuke gani, muna tare da Hajiya Fatima inda muke ta wato tattaunawa da ita a cikin wannan shiri namu mai albarka. Za mu iya cewa zuwa yanzu kin samu nasarori masu tarin yawa, musamman yadda aka karɓi spices ɗinki a nan ƙasar mu ta Najeriya. Kina iya tura kayayyakinki suna zuwa wasu ƙasashen ko kuma a iya Najeriya ne suka karɓi wannan kayayyakin naki zuwa yanzu?
Yanzu kamar products ina, mutane sun san mafi yawa products ina wanda nake kira da Alfasa, ko kuma mutane suka fi sanin sunan product ɗin da Alfasa Spice, Alfasa garin ɗan wake, Alfasa garin kunu, Alfasa Tom Brown. Yanzu har na ɗan samu ci gaba, Alfasa Restaurant.
Masha
Dan na buɗe restaurant a Yola.
Masha Allah.
To ina iya tura spices ina wasu ƙasashe, amma tura wanda nake yi shine in mutane sun saya, in mutum ya saya. Don Alfasa Spice mutane da yawa sun gan shi, don ina yawan posting kayana a social media. Za ka ga Alfasa, Alfasa, Alfasa ta ko'ina, amma jin Alfasa ya fi ganinta. In an ga sunan kamfanin Alfasa Spice, Alfasa kaza, Alfasa kaza, ba za a yi tsammanin za a ga mamallakiyar wannan kamfanin haka ba. Kamar yanzu US, ina da certificate ɗin da nake iya fita da kaya na US, ko kuma zan fita da kaya na US, ko kuma a US in akwai mai buƙatan ya dawo dilan wannan kayan a US, ina da certificate ɗin da za mu iya fita da wannan kayan. Saboda kamar Najeriya ne muna da NAFDAC, a US akwai wani FDA. To ina da wannan certificate na FDA ɗin.
Masha Allah.
Ƙasar US ta
Baki sahalewa.
Ta sahale mun akan wannan, ta yadda da ingancin wannan kaya na Alfasa products ɗin a US. So saboda haka duk wanda yake US, ƙofa ma a buɗe take. In wanda ya ga yana US yana son wannan product na Alfasa Spice, Alfasa garin ɗan wake, Alfasa garin kunu, zai iya mun magana. Insha Allahu za mu iya daidaitawa. Na samu supplier kenan nima a can.
Masha Allah. Sai da ma kike wannan magana sai na tuna. Akwai yawancin mutane da yawa da zaki ga suna yawan yi min DM da sauransu. Su suna da kuɗi ko kuma suna son su fara business kaɗan, amma ba su san ma wani business za su fara ba. A kasancewar wadda kika samu nasara a ɓangaren abin da ya shafi sai da kayayyakin spices, kina da wani kamar ko dubara ko ta hanya da zaki bi wadda kamar misali wanda suke son su fara business, in suna son su fara kamar siyan kayanki, ya zama na cewa za su iya samun shi akan sari, domin ya zama na cewa suna ɗan ɗora riba kuma suna iya siyarwa a garuruwan da suke? Kina da irin wannan hanyoyin ko kuma na sai miki da idea kyauta?
Ina da irin wannan hanyoyin gaskiya. Ina iya buga kaya na nemi masu sayar mun, suppliers kenan. Kuma in na tashi nakan ba su a farashi mai sauƙi ne. Zai iya yiwuwa a garin da suke a wannan farashi na za su sai da kayansu. Saboda na sassauta musu don su ma su samu ne.
Masha Allah.
Akwai wayanda kuma suna son kayan sai su ce ba sa son wannan sticker na na Alfasa ɗin.
Sai dai sa nasu.
Sai dai su sa nasu. To wannan ma ni ba ni da matsala, ƙofa ta a buɗe take. Duk wanda ke son kayana, in bai son amfani da sticker na, zan iya masa amfani da sticker shi. Ai ni damuwa ta na samu kasuwa, kai ma ka samu kasuwa.
Eh, sai ki mai product.
Zai yiwu kana ga in na yi amfani da nawa sunan kamfanin Alfasa, kaya ba zai tafi a wajenka ba. Amma zai yiwu kai sunanka wane ne, in muka yi amfani da wane nan, mutanenka za su fi ɗaukan wannan kayan. Kuma kai ma wannan wanan da za mu fara amfani da shi kake so, zai iya yiwuwa in ka ga abin ya ɗaure, kai ma karan kanka wata rana ka dawo kamfani. Wasu ne ma za su ringa odan abin kai ma a ƙarƙashinka.
Masha Allah. Masha Allah, masha Allah. So masu kallon mu, kun dai ji irin hikimomi da dubaru na yadda ake kasuwanci, wanda kuma wannan kasuwanci ne da mace za ta iya yi tana daga gida.
Ba tare da sai kin sha wahala ba, musamman irin matan da suke fama da ƙalubale wanda mazajensu ba sa so su riƙa fita a wato don su gurmuza a yi kasuwanci da su, ko a ɓangaren social media ko a ɓangaren dai wata mu'amala da ta shafi fita yau fita gobe. So ga dama ta zo, kuma in Allah da za mu ci gaba da nemo muku irin wannan damammakin wanda za ku iya sara kayayyaki kuna daga gida, kuma ku iya yin wani abubuwa na branding wanda kuma za ku iya sayar da kayayyakin ku kuna daga gida. Gaskiya na ji daɗin wannan hikima da dabara da kika fito da ita.
Na gode.
Masha Allah, Allah Ubangiji ya sake ƙara nasara. Yanzu to ga wanda suke so su yi collaborating da ke ko suke so su sayi kayan ki ko wani abu makamancin haka, ta wace hanya za su iya samun ki?
Amin ya Akwai lambar da nake amfani da shi, wannan na business ina ne. Nakan fara amfani da shi kamar ƙarfe 8 na safe, nakan rufe amfani da shi zuwa ƙarfe 9 na dare.
Masha Allah.
To lokacin duk wanda zai neme ni ko call ko WhatsApp, insha Allahu za a same ni available.
Masha Allah.
In Allah ya yarda. Sai kuma
A za ki faɗi lambar ai.
Ok, number shi ne 081 00 69 76 69. Bari na ƙara maimaitawa: 081 00 69 76 69. To insha Allah wannan number duk wanda zai neme ni, in Allah ya yarda zai iya samuna a koyaushe, in ba dai lokacin sallah ba ne ko kuma abun jiki da jini. Wani lokaci zaka iya ka tuntuɓi mutum bai kusa da wayan ko kuma jikin yana ɗan abin nan. To Sai kuma a Facebook, kamar kafafen sada zumunci, ina amfani da Facebook.
Masha Allah.
Ina da account na sunana Fatima Baffa Azare. Ina da business account Alfasa Multibiz Resources. Ina kuma IG, Instagram, shi ina amfani da Alfasa Multibiz. Ina TikTok, ina amfani da Alfasa Multibiz, Adamawa Food and Spice Bendo. To wannan su nake amfani da su kafafen sada zumunci.
Allah. Masha Allah. Kina da spices sun kai kusan guda 25. Idan muka ɗauki kama a ce quarterly ko kuma a ce a shekara, kina iya production kamar yana kaiwa adadi kamar nawa?
Eh, yanzu ina da spices kala 24, Alfasa Spice. A shekara ina iya yin kaman production irin dai kaman irin ko miliyan 20, kar na ja abin, amma kayan ana iya so fiye da wannan Adadin.
adadin. Masha Allah.
To da yake ɗan kasuwa da rarrafe ake tashi, daga 3,000 aka kawo wannan matakin. To na san a hankali a gaba masu buƙatan kayan, wani lokaci ana buƙatan kayan ba kuɗin da za a yi shi haka. Za ka ce kana buƙatan katan 100, zai yi ba kuɗin da za a yi wannan katan 100n. Dan abin da ake da shi, 'yan kasuwa wasu ba sa ba mu kuɗi a take, sai sun ɗan sai da kayan sati ɗaya, sati biyu. To akwai mai so, to wannan mai son ba jarin da za a iya masa wannan kayan shi a bashi.
Wannan ma challenge ne.
To irin wannan abin gaskiya ina samu a kasuwa, amma alhamdulillah an samu nasara. Nasaran shine daga 3,000 fa aka taka wannan matsayin. To zuwa gaba ni ina hango kaina a gaba sosai insha Allahu.
Masha Allah. Masha Allah.
Don ina ga kamar irin su Dangote, su BUA, suna shuga suga su waye, gaba insha Allahu ni ma ina ga zan iya kaiwa wannan matakin su in ma ban fi su ba. Don zai iya yiwuwa a lokacin da suke business ɗina, a lokacin da suke business ɗinsu, watakila sun ɗan fi ni ma a haife kamun su fara, amma yanzu alhamdulillah da Allah ya dafa musu ga su a haka. To ni ma ina roƙon Allah ya dafa mun.
Allah ya dafa miki dan manzon Allah.
Amin ya rabbil alamin.
To za mu iya cewa kusan kin ga dukkan nasara tana tare da ƙalubale. Wani irin ƙalubale kika tunkara da yawa kafin ki kai wannan matakin, musamman a matsayin ki na wadda kika fara production daga kaɗan har kika tafi kina iya yin guda 3,000, yanzu har kin kai a shekara kina iya counting from millions to above? Yanzu kina ga kamar wani irin ƙalubale kika fuskanta?
Ƙalubalen da na fuskanta a wannan business ɗin, Ƙalubale yana tafiya mafi yawa a business ɗin spices. Garin kunu da garin ɗan wake, ƙalubalen cikin shi ba yawa, amma a business ina na spices, Alfasa Spice, wallahi akwai ƙalubale da yawa. Ƙalubalen da na fara fuskanta lokacin da na fara spice, na ɗan fara yin shi kaɗan ne a gida. To akwai wata wacce takan iya ta zo gidana ta ga ina spices. Tana ganin ina wannan spice ɗin, abin ya burge ta. Washe gari sai suka zo biyu, washe gari uku. Na dai gama spices, a taƙaice su huɗu suke zuwa. Ashe wai ta zo ta koyi spice ne, ni ban sani ba. Da ta ce min za ta koya ne, zan iya koyar da ita, sadaka ne ai. Duk ta koyi abu spices. Na ɗan tafi hutun wata ɗaya, na dawo gari, na shiga supermarket zan ɗan yi sayayya kamun na wuce gida, sai na ga gabaki ɗaya a wannan supermarket ɗin product ɗinta ne da sunanta. Daman na san tana wasu abubuwa amma ba ɓangaren spice ba. To na samu ƙalubale da yawa da na ga raina bai ɓaci ba, saboda kasuwa na kowa ne ai. Sai na ga lokacin ma irin packaging ɗinta bai yi kyau ba. Na kira ta a waya, ce mata, "Wancan na shigo gari fa, kai alhamdulillah na ga products ɗinki, Allah Ubangiji ya sanya mana albarka, amma packaging ɗin nan ba ku koye shi da kyau ba. In kika samu lokaci."
Kika iya kiranta Kika gaya mata?
Na kira ta, na ce in kika samu lokaci ki zo na gwada miki, ko ki turo yaranki na gwada musu. A wannan supermarket ɗin wallahi sun sha mamaki, ya za a yi business ɗinmu iri ɗaya? Na kuma gwada mata, su ba su ma sanya aka yi ta fara wannan business ɗin ba, ba su da wannan labarin. Aka gama na batta, ni ina tunanin na batta, ashe ban batta ba. Lokacin ina sai da kayana 1800, kuma in na kai sai ka ban kuɗi na saboda ban da ƙarfi. Da ta fara wannan spices ɗin sai ta fara sai da shi 1700, kuma in ta tashi kai maka spices za ta iya kai maka dozin 50. To duk wanda za a kai masa ɗanɗanon kayan ƙamshi na miya, na abinci, dozin 50, wani in ya zo ba zai karɓa ba. Shi ba shuga ba ne, ba garin tuwo ba ne, ballantana a ce dole ne sai an yi amfani da shi kullum. Son rai ne ake amfani da shi da dama. To in na zaga kasuwa an daina sayan spice ɗina.
Naki?
Eh, duk gunda na ja, "Hajiya, kin ga muna da spices," ni nawa ya daina tafiya.
Ta fi ki ƙarfin jari a wannan lokacin.
Eh, don har ta ma mun gorin haka. Na ce mata a lokacin da ta mun gori ban mata magana ba dai, duka muna yi dai. In na ga abinta ba daidai ba na kira ta na ce mata, "Kazan nan da kike yi fa, ki gyara kazan nan, ba haka ya kamata ki yi kaza ba." Ta zo duk gunda nake kai kaya masu sari da shaguna duk ta je ta yi blocking. Ya zamto dai ni da kullum ina cikin aiki, ina rufa wa kaina asiri da wasu mutane, ya zamto ina ɗan dai zaune ne dai ana ɗan yi da kai wasu mutane ɗaɗɗaya ɗaɗɗaya, saboda kayanta ya cika ko'ina. Daga 1800 ɗin kawai ashe ta mai da shi 1700. Ban ma san ta mai da kayanta 1700 ba. Wanda suke ɗan sayan ma sai suka fara, "Kai hajiya, gaskiya ke fa kayanki da tsada, kuma ki matsa a baki kuɗin ki." Na ce, "Eh to ai jarin ne, in ka riƙe kuɗin wasu suna buƙata, ban da halin da zan sake yin wani kayan." A'a, da ta maida shi 1700, lokacin da yarinta a kaina kawai na maida kayana 1700.
To fa.
Muna tafiya da 700 kawai ashe ta maida shi 1600. Na yi tsalle na maida shi 1600. A'a, aka zo kawai ta maida kayanta 1500.
Su 'yan kasuwa za su ji daɗin wannan dramar.
Sai na mata magana, na ce mata, "Wance, me yasa kike haka? Wannan kayan kin karya mana darajan kayanmu, kuma yanda kike naki daban, yanda nake nawa daban. In na saida shi a farashin da kike saida kayanki, ni fa bana fitan kirki a 1500 da kike sayarwa yanzu, ni ba fita ba ne a wajena. Me yasa kike haka?" Sai ta ce min, "Na fi ki jari, ina da ƙarfin jari, ina da kuɗi, zan iya na sayar musu a 1500, na kai musu katan 50, sai ran da suka biya ni kuɗi na."
Allahu akbar.
Na ce mata, "To ba komai, Allah ya ba mu sa'a." Ni ba faɗa nake ba, duk wanda ya sani ni ba faɗa, sai dariya. Ko ɓata rai akai zan yi dariya ne kawai, amma wannan dariyan akwai yanda take. Muka yi ta dai yin haka da ita, sai na samu wani a kasuwan, sai yake ce masa, "Alhaji, kaji kaji," shi ya fara karɓan kayana a kasuwan. Sai yake ce mashi ga abin da ke faruwa. Sai ce min, "Wallahi hajiya ki yi haƙuri, wallahi in dai wannan kasuwan mu ne ƙarshen ta ya zo." Sai ce ni ban son ƙarshen ta ya zo, hanyar cin abincin ta ne.
Sai ce ki batta kawai, ba in ta kai wa mutane kaya za ta kai musu da yawa, in ta zaga kwana ɗaya kwana biyu ta ga kayan ya ɗan ja, in ta kai maka kayan 50,000, ka ɗan ɗauki 10,000 ka bata, sai ta ƙara maka wani kayan a kai. Ba dai hanyar da wani zai kawo nashi kayan a karɓa, kullum shagunan nan a cike Ko ba kuɗi, in ka ɗan san mata kaɗan sai a ƙara lafta maka kaya.
Ko ba za a bata kuɗi ba.
Ya ce ki ƙyale ta, ta ce ba matsala. Na shiga kawai ina damuwa ta na rayuwa. Ta matsa da 'yan kasuwa suka matsa sai 1,500. Na ce 1,500 ba zai ba. Na kira ta na ce mata wance mu mai da kayan mu kaza ta ki, mu mai da kaza ta ki. Na zage ta. Na ce kakki mayar, kakki mai da kayan. Na kashe wayana. Daga baya na kira ta na ce mata wallahi ke kin bata min rai dai, da Allah ki haƙuri dai, irin dai muka yi wasa ya wuce. A'a, ba mun gama wannan da ya taɓa yana tunanin eh fa wannan fim ɗin an riga an gama shi, ƙasa take so ta kai ni, ta kai ni ƙasa. Masu sayan kayana sun daina sayan kayan, ba damuwansu inganci da kyan kayan ba, damuwansu su 'yan kasuwa riban da za su samu. Ana haka wani ƙalubale da na zo na fuskanta, ni na fara yin NAFDAC number a spices ɗin da ake shiga da su a Adamawa da wanda ake shiga da su Adamawa. Don daga Kano, Gombe ana shiga da spices. Sun yi suna wasu spices ɗin amma ba su da NAFDAC. To ni kuma ina da NAFDAC. Akwai lokacin da 'yan NAFDAC suka kai su mame kasuwa, suna zuwa wani Alhaji an kawo masa kaya katan-katan. Kawai suka duba suka ga ba NAFDAC, suka dafe kaya. Wannan alhajin sai ya haɗa team, sai yake ce musu ai wannan hajiyan ita kaɗai take da NAFDAC, ita ta yi cunan mu, a daina sayan kayanta.
Again.
Wallahi ina ci ina gani na haka aka daina sayan kayana. A Yola kasuwa na ta mutu, kasuwan kori na ya mutu a Yola. Duk shagon da zan miƙa da zan zagaya, hajiya, hajiya muna da kaya, kai hajiya ba shi kawai, hajiya za mu neme ki. Wallahi haka na shiga wannan kalubalen, na samu ƙalubale sosai. Yan kasuwan nan kaf suka juya min baya, ba ruwansu da kayana mai kyau, ba ruwansu da ni mace ne, irin gwagwarmaya da suka ga ina yi a matsayina ni mace kuma mai ƙaramin shekaru, su tausaya su saya kayana su taimake ni. Wallahi suka daina sayan kayan. Na damu, na daga hankali na. Mai gida na ce ba komai, daman Allah shi ya kawo miki wannan sana'an, baki kuma shirya yin shi, baki san lokacin da zaki yi shi ba ya kawo kika fara yin shi, Allah zai kawo miki wani. Na bar batun spice din, ina da ɗan shi dai masu son ɗan ɗaya ɗan biyu ɗan ɗaya ɗan biyu ɗan ɗaya ɗan biyu. Da in zan yi buhun kori 50 a niƙa garin kori manyan buhu buhu 50, wallahi nakan iya ɓatar da shi a wata ɗaya. Ya zamto ba na iya ɓatar da buhun kori biyu a wata ɗaya zuwa biyu. Kasuwa babu. Na yi haƙuri, ina garin ɗan wake, ina garin kunu, na ci gaba da garin ɗan wake na da garin kunu na. Su ma daman garin ɗan waken ma alfasa ne, garin kunun ma alfasa ne, kuma mutanen cikin kasuwa ba sa saya. Mafi yawa masu supermarket su suke sayan kayana. Su garin ɗan waken nan sai mata. Na ci gaba kawai da wannan sigarin ɗan waken. Na zo na inganta shi ma daga leda da nake yi, na mai da shi na yi buhu 5 kg, yanda zaka je ka saya buhun sama bita a kasuwa. Ina da buhun garin ɗan wake na alfasa 5 kg. Na zo na daɗa inganta shi yanda zaka sayi wani product a kwali, na mai da garin ɗan wake na cikin kwali 1 kg da sunan kamfani na Alfasa Multibase Resources. Wayanda suke ɗan kakkarɓa a shaguna irin na cikin unguwa, su ma nake sa musu na bokiti 5 kg, 10 kg. To a haka dai Allah ya taimake ni, wannan abin ya ɗan riƙe ni har za ka ganni ba za ka san ga abin da nake ciki ba. Aka zo abu ya daɗa faskara. Garin ɗan wake da garin kunun ma wasu ma can suka yi tsalle suka cima suka shiga cikin business ɗin. Shi ma dai duk ban damuwa saboda na riga na yarda da kayana, na yarda da kaina. Ko ba komai in nai ko kaɗan ne, ni ba wani buri nake da shi ba. Daman babban burin a ce ka rufa wa kanka asiri, ka sai kaya, ka ci abinci. To duka wannan Allah ya rufa min asiri. Ko ban saya da kaina ba, mai gidana zai iya saya min daidai da ƙarfin shi, zai kuma kawo abincin mu ci daidai da ƙarfin shi shi ma. To kawai na tattara wayannan abubuwan duka na ajiye. Na gama wannan. Aka zo a wannan business na spices din, na samu wani babban ƙalubale da ya sa na karye a business ɗin spices, har kusan yau bai dawo kamar na da ba. Na cika store na da kaya.
Na spices wanda ba a sarrafa ba ruɗin, na kuma gama wasu wanda aka sarrafa aka zuba a kwalaye.
Akalla sun kai na nawa?
Wallahi lokacin da maganan ya daɗe, lokacin kayan da na yi asara ya kai na miliyan 15 a lokacin da, ba yanzu ba.
2000 nawa ne lokacin?
Wallahi ba zan iya tuna 2000 nawa ba ne, amma akalla ya kai irin shekara 8, 9.
Na'am.
Na samu wannan kalubalen. Yanda na cika ni ban ma sani ba. Wata rana da mai gidana mun fita mun je wani supermarket, sai wani yake cewa, na ce ya ban ga kayana ba? Sai yake ce min ya kare ne, ba ku gaya min ba. Sai yake ce min, "Hajiya, kayanki sun ɓaci." In ce a'a, kayana bai ɓaci ba. Ya ce kayanki sun ɓaci, hajiya. In ce ni kayana bai ɓaci ba, ya ma za a yi spices ya ɓaci? Ban taɓa ganin da spices ya ɓaci ba. Sai na kira mai gidana, an ce masa, "Zo ka ji fa Alhaji, gashi gashi gashi." Sai ya same mutumin, sai ya ce masa, "Allah, kayan sun ɓaci." Ina kayan? Yana store. Muka bi shi har store ɗin muka gani. Wallahi in da aka ɗauko roban curry na, ana buɗe shi saman shi kaga yum. Wallahi kana buɗe marfin curryn nan sai kaga ƙwari baƙaƙe sun furga sama. Ranan ban yi bacci ba. Ɓarawo bacci ya sace ni ma ni bai sace ni ba, tsantsan tashin hankali. Mai gida na ce kai mu tafi, wannan sayayyan da ba mu karasa ba, muka biya iya abin da muka ɗauka muka tafi. Da muka je gida, kwana nan ina magana, me ya faru? Na tashi na yi sallah, na yi addu'a, na yi kuka, ba abun da ban yi ba, zuciya na ba
Duka kayan iya store ɗin ne ya lalace na inda kuka je supermarket ɗin ko har da na gida?
Iya shi ne A wannan daren iya shi ne muka gani. Sai mai gida na ce mu jira Allah ya kai mu safiya, mu bi kasuwa, mu bi kan wasu stores din da ƙananan shaguna.
To yaya ɓangaren inda ke kike ajiyewa, kamar a ce reservoir ɗinki ko na
Ai duka wannan Duka wannan ai da daddare ne aka yi wannan abin.
kayan kin raba?
Muna jiran safiya ta yi mu je mu tunkari sauran abubuwan. Shaguna dai da muka je, duk shagon da muka je spices ɗinsu ya lalace. Aka gama, da ya ga hankali na ya tashi, daman ina da low BP, nan da nan yana jijiri yana ɗiba na, ina ji na gaba ɗaya kamar a sama. Ya ce mu tafi gida, an ce mu tafi kamfani. Muka tafi kamfani, wallahi kaf store ɗina babba a kamfani, kaf duk buhun da aka ɗauko, wani kamun ma a ɗauko ga ƙwari. Wa'yanda aka sarrafa mukan, wanda aka niƙa mukan zuba a manya-manyan randuna, wallahi su ma sun ɓaci. Wanda aka riga aka yi packaging muka sa a kwalaye, aka ta buɗe kwalayen, su ma sun ɓaci. Ya zan yi? Daga baya kawai na kwashe da dariya ce mu tafi. Ba abin da zan yi, kuka ba shi zai mun maganin ba. Na yi kukan dai da daddare saboda tashin hankalin abin da ban yi tsammani ba, ban kuma taɓa tunanin shi ba. Na yi kuka da daddaren, amma wallahi washe gari je na ga na tabbatar fa asara na yi shi. Baka wa ma wa asara kuka ai. Kawai na yi dariya ce mu tafi kawai. Shi ku ya tsorata, ha dariya irin yana kaman ko na zauce, ce wallahi lafiya na galau, wannan dai kuɗin sun narke, Allah ya kawo mun wani. Muka tafi. Da muka tafi na kira babana nake gaya masa, sai ya ce to Allah ya kiyaye, Allah ya maida miki sabon alheri, Allah ya maida miki dubunsu. Na kira mamana na gaya mata, na kira yayuna na gaggaya musu, na kira irin abokan arziki da muke tare da su dai ga abin da ya faru da ni. Na fita sha'anin abin. Daga baya sai aka ban shawara, to ko abin zai gyaru? Na ce abin da ya kwari yaya za a yi mu gyara shi? A'a, a kai rana. Na ce in an kai rana ya gama mummunan ɓaci, saboda in curry ka kai shi rana, ranan awa ɗaya ya taɓa shi baƙi yake yi ya dafe. Wannan asara ne. Ina ji ina ganin wannan kayan miliyoyin kuɗin wallahi sun narke. Na dawo zero, sai rufin asirin Allah. A haka ban karaya ba, ina addu'a, ina sallah, ina azumi. Daman wannan kam alhamdulillah zan yi azumin Litinin da Alhamis, da wahala dare ya wuce ban yi ko raka'a biyu ba ne. Ina ta yin addu'o'i na. Jarabawa in ya same ka, ko kana addu'a kana ibada, sai Allah ya kawo maka ɗan sauƙin shi. Daman Allah ya rubuta zai same ka. To ɗan sauƙin da na samu ma, watakila da ni ne wannan ƙwarin za su yi ta fita a jikina. Na san addu'a ne.
Kawai na zo na fita daga sungullan dai. Daga baya dai na ɗan fara yi kaɗan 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 kaɗan, sai ya zamto wannan kamfanin ma ni bana son na je shi. Kaya sun daina ƙwari tun da wayancan kan su riga sun tafi. Na ɗan ɗauki lokaci kamin na zo na sake wani. Kaya sun daina ƙwari, amma duk wanda zai kira ni yana neman kayana, zan ce babu. Wallahi ina da kayan, fitan ne ba zan yi ba. Bana son duk abin da ya danganci na fita akan kasuwata, bana fita.
Abin ya fita daga ranki?
Ba abin ya fita daga raina ba fa. Kawai lokacin in na fita, in zan fita in je gun kasuwa, sai na ga to ma mamana ma za ta mutu, sai gabana ya faɗi. Ai babana ma zai mutu. To kuɗin nan da nake nema, mamana ta mutu, babana ya mutu, wata rana na ji mai gidana ne ya mutu, wata rana na ji yarinya ta ne ta mutu. To wannan kuɗin da nake nema, menene daɗinsu a duniya? Ina bala'in tsoron mutuwa lokacin. To abin ya firgita ni. In dai zan fita gun nema na, to zancen mutuwa zai faɗo min a rai. Ko kuma yana fita haka, in na ga mutum sai in ce, "Ayya Alhaji, wallahi wane zai mutu, ga wane wane." Sai in ce kai, kamar na je na kwanta a titin can, motan can ta kaɗe ni. In na ga wuƙa in ce kamar na sa wuƙan nan a jikina.
Yadda dai na fuskanta, asarar nan dai ta taɓa ki sosai.
Asara ni bai taɓa ni ba. Iya taɓa ni iya na daren ba zaton nan ne. Kawai daga baya cikin ƙalubalen da na samu akan kasuwan kenan. Cikin ƙalubalen da na samu akan kasuwan, na gamu da jarabawa kala-kala akan kasuwan. Amma duk jarabawan da na yi, ina addu'a, sai kaga Allah ya fitar da ni. Cikin duk wannan ƙalubalen da na samu a shekarun baya, zan iya ƙiyasta shekarun nan irin 2017 ɗin nan ne. To amma a lokacin da abin ya faru, na so na daina, na so na bar komai da komai in dai ya danganci kasuwa, amma mijina ya ce na jajirce, na kuma jajirce. Ya ƙarfafa mun gwiwa, kuma gwiwa na ya ƙarfi sosai. Ban gudu ba, ban ja da baya ba. Na ci gaba da wannan business ɗin. Yanzu alhamdulillah, ci gaba da na samu a kasuwanci na ya fi na baya. Tunda wannan abin ya faru da ni 2017, yanzu muna 2025, muna ƙoƙarin shiga 2026. Alhamdulillah, ina iya yin kaya tirela guda na raba a faɗin Najeriya.
Masha Allah, kuma kayan spices?
Kayan spices.
Masha Allah.
Kaya na har yana iya shiga kudu.
Masha Allah.
To da lokacin da wannan abu ya faru da ni 2017, da na bar spice, da na bar wannan business din, an tafka asara. Asaran da za a tafka, ni kaina na yi asara, waɗanda suke min aiki sun yi asara.
Wanda ma za su fara siya yanzu su fara siyarwa.
Sosai, wanda za su saya ma su fara sayarwa, su ma sun yi asara. Kuma babban daɗin da nake ji yanzu, waɗanda nake ɗauka aiki suna taimako na, ina taimakon su ne.
Masha Allah.
Akwai wanda nake ɗauka yanzu sun gama karatu, graduate ne, ba aikin gwamnati, saboda mai aiki ya yi wahala a Najeriya.
Gaskiya ne.
To ni nakan ɗauki ma'aikata, na rage wa gwamnati nauyin da ke kanta na ɗaukan ma'aikaci. Yanzu in har ka ji daɗin sana'a ma, ba abin da zai haɗa ka da aikin gwamnati.
Gaskiya ne.
To gaskiya na ji daɗin wannan abun sosai. Abu ya faru da ni na ƙalubale, kuma ga abu na daɗi yanzu ina ciki.
Masha Allah.
Don gaskiya yanzu kam alhamdulillah.
Ba a cewa komai.
Gaskiya ba a cewa komai.
To alhamdulillah, masu kallon mu, dukkan nasara daman tana tare da ƙalubale, kuma haka muke ƙarfafa mutane gwiwa, kada a sare, kada a gajiya, a ci gaba da jajircewa, nasara tana nan zuwa. Domin babu wanda ya taba tashi fif ya gan shi ya girma rana ɗaya. Dole haka ake fara tashi daga rarrafe, a fara tafiya, daga tafiya a fara haƙori, har mutum ya zo ya fara zama, ya gama makaranta primary, secondary, har ya shiga university. Saboda haka shi ma kasuwanci yana da irin wannan grade grade din. Akwai wanda zaki ga dan sa'a ne, duk abin da ya sa hannu Allah sai ya ninninka masa albarka da arziki.
Sosai ma.
So muna fata Allah ya shiga cikin lamarinmu. Duk wanda yake kallon wannan shirin yana kasuwanci, Allah ya ninninka masa albarka a cikin kasuwancin da yake yi.
Amin ya
Kuma waɗanda suke son su shiga da matasa da suka rasa mafita, muna addu'a Allah Ubangiji ya ci gaba da ƙarfafa musu gwiwa, kuma ya ci gaba da kawo hanyoyi da za a ci gaba da dagewa wurin nema domin a samu nasara ta gudanar da rayuwa. Idan na baki dama yanzu ki bani kamar mutum uku wanda suka taimaka miki wurin kafuwar ki kika kai matakin da kike kai, Za ki iya kama sunansu, ki faɗi irin alkhairin da suka yi miki, ki yabe su, domin in sun ji a cikin wannan interview ɗin san cewa yaba kyauta tukuici, abin da suka yi miki na rayuwa baki manta da su ba.
Gaskiya.
Bismillah.
Gaskiya akwai wanda suka taimake ni sosai a wannan harkar.
Na'am.
Babban mai taimako kam mai gidana ne.
Na'am. Wani suna ke yawan gaya masa? Dan Habibti ne ko kuma menene ko waye?
Alhaji Tahir.
Ba wani dan suna na salo na soyayya da ke faɗa?
Kawai sunan da nake iya faɗa mashi kawai na Ya Hujjaj.
To masha Allah, Ya Hujjaj.
Eh.
Hajiya tana ƙoƙarin faɗan wasu abubuwan alkhairi da kai wanda muke so maza su riƙa koyi da irin abin da kai mata, domin su ma matayensu su riƙa kai wani mataki na rayuwa. Menene abin da Ya Hujjaj ya miki?
Gaskiya ba abin da Ya Hujjaj bai mun ba.
Na'am.
Ya mun abubuwa da yawa. Ko kasuwanci, na fara kasuwanci a baya, na faɗa tun daga gidan iyayena.
Na'am.
Amma kasuwanci na bai ƙarfi ba sai da na aure shi na zo muke zaune waje ɗaya da shi.
Na'am.
Duk abin da ya kamata ɗa ya ma wa uba ya ma wa ɗansa na ci gaba, ni mai gidana ya mun shi.
Na'am.
Yau zai iya bani dama daga Najeriya har wani ƙasa na tafi akan kasuwanci na.
Masha Allah.
Zai iya bani dama na fita daga gida tun safe har dare a wajen kasuwanci na.
Masha Allah.
Duk wani dama da ya ga da zai iya taimako na, da na sani da ban sani ba, zai yi ƙoƙarin wannan daman ta same ni.
Masha Allah.
Da rubutunsa da addu'o'insa. To wannan gaskiya babban dama ne.
Masha Allah. Masha
Kuma gaskiya ni ban ma san irin bakin da zan ma wa Ya Hujjaj godiya ba. Sai dai kawai abin da zan iya cewa, Ubangiji Allah ya jiƙan mahaifansa.
Masha Allah.
Allah ya ƙara masa shi ma tsawon rai mai albarka, Allah ya biya masa buƙatunsa, Allah ya ƙara masa ci gaba. Wayannan 'ya'ya da muka haifa, Ubangiji Allah ya musu albarka, su taimake shi, su taimake ni, su taimaki al'umman musulmai na duniya gaba ɗaya.
Masha Allah. Masha Allah, masha Allah. Ina da wata 'yar tambaya da nake so in miki. Akwai mata da zaki ga, akwai maza da suke da tunani wanda suke ganin kamar in sun ba matayensu dama sun kai wani mataki, kamar ba za su iya fitowa su yabe su ko kuma su yi musu godiya irin wadda kika yi wa mijinki ba. Wasu suna ganin kamar duk wannan alfarma a cikin irin iko da Allah ya bashi na cewa ya hana ki wannan damammakin, kuma babu wani abu da zai faru. Kin ga kasancewar shi ya yadda ya baki ya da ke ba dan baya buƙatar wannan lokutan da yake baki ba. Kina ganin wani irin shawara zaki ba su ko kuma ƙarfafa musu gwiwa zaki akan cewa yanzu kin samu jari, kin samu dama, kin samu suna, kin samu kadarori, kin samu nasarori a kasuwancinki, amma hakan bai sa kin daina biyayya ko kuma jin cewa har kullum wannan damar da mijinki ya baki ita ta kai ki wannan nasarar ba?
Gaskiya shawaran da zan ba wa mata da mazajensu suka ba su dama akan harkokin kasuwancinsu, wallahi babban alfarma ce.
Na'am.
In dai namiji ya bar ki ki fita ki yi kasuwanci ko ki yi aikin gwamnati, wallahi ya baki babban alfarma ya miki, saboda ba dole ba ne. Zai iya ciyar da ki, zai iya tufatar da ki, zai iya baki magani. Ba dole ya bar ki ki fita ki nema ba. In mijinki ya baki dama a matsayinki na ke mace, ki yi amfani da daman wajen kare mutuncin aurenki da addininki. Yau ke a matsayinki mai aikin gwamnati ko mai business, duk inda kika je ki kare martaban mijinki. Saboda wannan abun ya miki ne don ya taimake ki. In ya hana ki ba yanda kika iya. Dole ki haƙura, dole ki zauna. Ko da daɗi ko ba daɗi. In ba daɗi ma ke ce, shi kuwa fita zai yi waje. In ya fita waje cikin daɗi yake, ke ce kike zaune kamar fursuna a gida. To saboda haka in mijinki ya baki wannan daman, ki yi amfani da daman wajen inganta kasuwancinki da ci gaban shi. Ki kuma yi amfani da wannan daman wajen ƙarfafa wa 'ya'yanki gwiwa da shi kansa. Ƙarfafa masa gwiwa shine ya ga kina abin da ya kamata kuma cikin mutunci. 'Ya'yansa kuma za su yi koyi da ke, ke mai zuciya ne, kina da zuciyan nema, to 'ya'yanki ma za su tashi da zuciyansu nema ɗin su ma. Kar kuma mace ta ga, eh, mijina ya bani dama yau na samu, bari na yi abin da nake so. Wallahi ba abin da za ki yi.
In ma kin yi rayuwar mace ɗan haka yake. Kawai in ya baki dama, girmama shi, mutunta shi, ki masa duk wani abu da ya kamata na kyautatawa. Kar ki ga yau kina da kuɗi shi bai da shi, ko kin fi shi samu. Wallahi in bai yi niyya ba, duk da kowa rabansa yake ci, an ce arzikinka na saurin zuwa wajenka fiye da mutuwarka. Amma shi ma ya baki dama. To wannan daman ki kyautata masa. Wasu kuma matan za su ga eh fa ina da kuɗi, ba dole ki ji maganan miji ba. Maganan miji kuma shine dole. Ai ɗaya daga cikin abin da ya sa kika samu kuɗin kenan, addu'o'in shi. Tunda addu'a namiji yana tasiri akan matar shi. To addu'an da yake miki, in Allah ya yarda yana miki addu'a, kina kare mutuncin aurenki, kina kare mutuncin addininki, to za ki ga ci gaba. Amma yau ke a matsayinki na matan aure, mijinki ya baki dama ya zamto mijinki shine abin rainawa a rayuwa, wallahi ba za ki je ko ina ba. Ko kin yi gaba sai kin dawo baya. Ai wannan hakkin yana kanki. Yau mutum kawai ya ce maka je kama ya maka, ko bai ce na barki da Allah ba, wallahi in zuciyan shi ya ɓaci a kanki sai kin ga ba daidai ba. To gaskiya ina ba wa mata da yawa shawara, akwai masu irin haka, Allah a daina. Kawai a zo a fuskanci gaskiya. Wannan bawan Allah ya kyautata maka, kyautata wanda ba dole ba ne, niyya ce. To shi ma ya kamata a yi ƙoƙari a kyautata mashi. Ko kuma ya ce ya yi magana namiji ki ga ke fa ba za ki yi kazan ba. A kamar ni kam duk abin da zan yi na kasuwanci na, wallahi sai ya ce. Ni kam ma shine Alhaji ina son na yi kaza kaza kaza, ya hujjaj kaza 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 kaza, zai ce eh Fati ayi kaza, Fati kar ayi kaza, wallahi ba zan yi kazan nan da ya ce da yake ba. Me yasa zan bata wa mai kyautata min rai? To gaskiya yana ba wa mata shawara a ɗan yi ƙoƙari a ɗan.
Masha Allah. Waye mutum na biyu a cikin mutanen da suka taimake ki bayan ya hujjaci?
Mahaifiyata.
Na'am.
Da mahaifina zan haɗa su waje ɗaya.
Na'am.
Sun taimake ni, suna taimako na da addu'a. Don mahaifina ɗan kasuwa ne, ma'aikacin gwamnati ne, ɗan siyasa ne, kuma ɗan kasuwa ne. Don farkon fara kasuwan ma in ya gani sai ce ke ba za ki karatu ba sai kasuwa. To daga baya fa yanzu yana alfahari da ni. Don ni ce na ɗauke shi a fagen kasuwa.
Alhamdulillah.
Ina da zafin naman da namiji ɗaɗɗaya ne, duk abin da namiji zai iya zafin nama ba gajiyawa nakan iya yi. Namiji dai ya fi mace, amma a matsayina na ni mace ina iya yin abun da wasu mazan ba za su iya ba. To mahaifina yana alfahari da wannan. Zan iya tsayuwa tun safe har dare ina kan kafana ina aiki akan kasuwanci na.
Masha Allah.
Ban da hali lokacin nakan iya shiga mota tun daga Yola har Abuja akan kasuwanci na. To gaskiya mahaifina ya taimaka min da addu'a.
Masha Allah.
Tun bai son abin har yanzu ya zamto yana alfahari da ni. Akwai lokacin da aka yi a hira da ni a Arewa 24. Wala aka ɗauko min hoton shi yana kallo. Abin ya mun daɗi.
Alhamdulillah.
Ina gani ana tura min, da na gama ganin nima nawa a gidana sai na kira shi a waya yana ta dariya wai na tura mashi.
Allah sarki.
Na ce da baba da a raina na ce baba da yake mun faɗa na yi karatu yanzu kuma shi yake mun addu'o'i, yake jin daɗi, yake alfahari da ni. Ko irin mutane ne suka zo masa ko ƙannai na haka yakan ce ai Fatima kaza, Fatima kaza, Fatima kaza. To gaskiya ya taimaka mun. Mahaifiyata kullum addu'a, ki dage da addu'a. Kai ki yi wasa da ibada, ki ji tsoron Allah. Duk abin da zaki ki shi tsakani da Allah, kuma ki san waɗanda zaki yi mu'amala da su. To waɗannan addu'o'i na mahaifina da mahaifiyata gaskiya sun taka rawan gani sosai akan hidimata.
Masha Allah.
Akwai abin da ban faɗa ba. Ni manomiya ce.
Masha Allah.
Ina noma. Na fara noma ban wani jima da fara noma ba. Daminan bana ne na fara noma. Ba ni da ra'ayin noma, amma ina noma. Akwai wanda aka haɗa ni da su NGO ne. Ni coordinator ne ta SA to the President of Women and Youth ta Nasi. To sun haɗa ni da wani NGO da za su tallafa wa mata. To a wannan NGO da za a tallafa wa mata, sai Allah ya Haɗa ni da mutanen kirki. "Hajiya, mun yadda da ke, in mun ce ki kawo mutum kaza, za ki kawo wannan mutanen. Kuma in mun bincika, duk abin da aka ba su nasu ne. Akwai wanda ma akan ware miki naki, sai mu ga shi ma kin yi kyauta da shi." Sai na ce, "To ai ni bana noma, ba abin da zan yi da shi. Ko ni nawa na saya da kuɗi na ma ni zan iya kyautarwa, ni na sani Allah zai bani." Ana ce min Mother Christmas ma wasu, saboda bai ba abin da ya wuce na yi kyauta da shi in dai nawa ne. Abin da ba zan yi kyauta da shi ba, sai dai in wata ta ɗauki abu ta ban tana neman na yi amfani da shi ne, to wannan gaskiya ba zan iya kyautarwa ba. To a haka dai, a ki yi noma, ki yi noma, ki yi noma, ki yi noma. To akwai wanda yake aiki a wannan NGO ɗin, Abdullahi Usman. To wani Abdullahi Usman ɗin shi ya ta ƙarfafa min gwiwa, "Ai Hajiya, tun da kina kawo mata muna ba su kayan amfanin gona, ke ma ki gona kenan." Na ce, "Gaskiya oga, ni ba zan iya noma ba." Wannan Dr. Abdul Usman ɗin shine sanadin fara noma na, kuma gaskiya alhamdulillah, na gode wa Allah, noma tushen arziki. Ina tunanin zan yi arziki a noma shi ma insha Allah.
Masha Allah, to Allah ya sanya albarka.
Amin.
Akwai mutum na uku a cikin mutanen da suka taimaka miki?
Mutum na uku da suka taimaka min baya wuce irin yayuna da kawunaina.
Masha Allah.
Eh, gaskiya baya wuce su, don duk abin da zan yi ni kam zan yi da yayuna, zan yi da kawunaina, akwai yan uwana Hasina da Sadi. To komai zan yi, ko yanzu muna maganan hiran nan, kamun na gaya wa kowa na kira Hasina, na kira Sadi, na ce musu gafa abin da zai faru. To gaskiya su ma suna ƙarfafa min gwiwa sosai saboda suna jin daɗin abin da nake yi.
Masha Allah, masha Allah.
Su ma ina musu godiya.
Masha Allah. To masu kallon mu, kusan zan iya cewa da haka muka kawo ƙarshen tattaunawar mu saboda yanayi na lokaci, kuma insha Allahu in wani abu ya taso za mu ƙara gayyato muku ita yadda ta tattaki tun daga jihar Adamawa, garin Yola. Za mu ƙara gayyato ta a karo na biyu wata rana insha Allahu. Amma kafin na rufe, a nan da shekara 5 ko 10 masu zuwa, a wani mataki kike hango kanki, a irin kamar wani dream da kike haka, wani tunani na daban da kike yi a matsayinki na wadda kike da buri, kike da passion na zama cikakkiya bunƙasasshiyar 'yar kasuwa?
Nan da shekara 5 ko 10?
Na'am.
Insha Allahu Dangote da BUA kam zan ɗan iya fin su insha Allah.
Na'am.
Ina da wannan burin a raina, sai sa bana gajiya. In an ce gagu a nema, insha Allahu in dai halal ne ina wajen. A wannan shekarun kam, shekara 5 zuwa 10, kai, ai ni ma wata babban hajiya ne.
Kina da burika masu tarin yawa.
Ina da shi akan business ina ba, ina da buri sosai. Babban burin na samu na ga yau na sana'a ko ina a duniya akan wannan sana'ata din.
Masha Allah, ta spices.
Ta spices da garin kunu, garin dan wake. Kuma ina da restaurant a Yola shi ma, ina da Alfasa restaurant a Yola opposite Spy. Akwai wani supermarket na San Hussein, a cikin restaurant ina yake. To shi ma ina bukatan wa'annan business ɗin da nake, spices, garin dan wake, restaurant, noma, nan da shekara 10 gaskiya ina ga gwamnati za ta huta sosai saboda yawan ma'aikata da zan ɗauka.
Masha Allah. Masha Allah, to Allah ya cika miki burinki a matsayinki na mace jajirtacciya wadda kuma kike ƙoƙarin kawo sauyi. Kakan iya wani wannan tambayar shi sai ki ga bai san gaskiya me zai ce ba, saboda kin san akwai wanda yake da ƙaramin buri, shi ya fi amfani da zahiri abin da yake faruwa da shi yanzu. Me zai faru gobe ko me yake tunani gobe shi bai zo gurin ba. Yana ganin kamar babu wannan tunanin da zai zo a yanzu.
A haka ne, in dai mutum yana nan dan adam ko a rayuwa, duk abin da za ka yi, kar ka yi lissafin yau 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 ne. A'a, ka yi lissafin shi ka ɗebi wasu shekaru kana ga kazan nan fa nan da shekara kaza ya kai kaza. Ko roƙon Allah aka ce za ka yi, in ka tashi ka roƙe shi da babban masaki. Amma yau kana tunanin a bari na yi wannan iya nan Yola, a iya Bauchi, iya Azare, a ai kaf duniya insha Allah sai na zagaya. Insha Allah.
Allah yadda.
Amin ya rabbi.
Allah yadda.
Amin ya
To masu kallon mu, kusan zan iya cewa da haka muka kawo ƙarshen wannan tattaunawa. Wadda suke kallon wannan shiri, ko kuma a ce wannan ne zuwan ka na farko a wannan shiri, sunansa shirin Rayuwata, wanda kamfanin Tubeless Media Concept suka ɗauki nauyi, wanda muke kawo muku akan YouTube channel ɗinmu mai suna Tubeless Media Concept. Ku yi subscribe, Ku danna ƙararrawa domin in mun sa sabon interview ɗin mu ku riƙa kalla. Haka zalika muna sakawa akan Facebook account ɗinmu mai suna Nasir Rabiu ko kuma wato Tubeless Media Concept, inda za ku iya zuwa shi ma ku kalla, ku sharing, ku subscribing. Sannan kuma muna sawa Instagram da kuma page mu na TikTok da kuma Twitter. Sannan muna da WhatsApp group da muke adding ɗin waɗanda suke so su riƙa kallon shirye-shiryenmu amma ba san ranar yaushe muke sakawa ba. Ba a kiran waya, abin da kawai za ka yi ko zaki magana ne ta wannan lambar 070 30 70 6346, sai ki ce ko ka ce sunana wane wane, ina so a yi adding ɗina a group ɗin Rayuwata. Insha Allahu za a gani kuma za a yi adding ɗinka. Sannan ina farin cikin sanar da ku cewa wani abun arziki kuma abun alkhairi da ya same ni, cewa a sanadiyar wannan shirin na zama cikakken agent a kamfaninmu na Rauda Travel and Tours. Ga masu son tafiya Saudiya, umara ko aikin hajji, za su iya tuntuɓa ta kai tsaye a wannan lambar da na bayar ta WhatsApp. Insha Allah in kai magana, dukkanin information ɗin da kake so za a baka domin ka je ka gudanar da ibadarka ko ki je ki gudanar da ibadarki cikin kulawa da kuma tabbatar da cewa kina cikin aminci. Sannan kuma ana saka wannan shirin duk ranar Lahadi da misalin ƙarfe 10 a Algaita TV. Ga waɗanda suke so su riƙa kalla a gidajen talabijin kenan, za ku iya kamawa domin ku kalla da ƙarfe 10 na kowane ranar Lahadi insha Allah. Da haka nake ce muku assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Masu Hajiya, zaki sallama da masu kallon mu.
To, ina sallama, ina cewa masu kallon mu assalamu alaikum. Ina musu sallama irin na addinin Musulunci. Allah Ubangiji ya ba wa kowa sa'a, ya ba kowa abin da yake nema. Wannan kamfani na Tubeless, Allah Ubangiji ya ƙarfafa shi, ya ƙara bunƙasa shi.
Amin. Amin, amin.
Kamar yadda ya magana masu buƙatan tafiya Makka ko Umara, in dai kuka zo wajen shi insha Allahu zance ya ƙare, duk wani kulawa za ku iya samun shi na daga jigila daga Najeriya zuwa Saudiya, daga Saudiya zuwa Najeriya. Insha Allahu duk wani ibada da ya kamata wanda ya je Saudiya ya yi shi, za ka iya yin shi. Kuma akwai abubuwan da suke ɗan iya ma wa mutane, akwai wanda sukan iya tafiya Saudiya ba su san hukuncin me suka je yi ba tukunna, an biya dai jirgi an tafi. To a wannan kamfanin Rauda insha Allahu za a iya wayar, sukan wayar da kan mahajjatansu da wanda suke tafiya umara da Saudiya. Ko ni ta wajena duk wanda suke buƙata sun san ni suke bukatan tafiya Makka ko umara, insha Allahu in suka mun magana zan tambayi kamfani, zan tuntuɓi kamfanin Rauda. Duk abin da ake wa mahajjaci baƙo a wani waje insha Allahu za a iya yi musu cikin kwanciyar hankali da nutsuwa, ba tashin hankali. Ka san ina ka biya kuɗinka, ka san hannun suwa kake, to za ka yi ibadanka cikin kwanciyar hankali. Bisalam, na gode.
Masha Allah. To masu kallon mu, jin daɗin interview ɗin da ta yi, kun ga mata mana talla a kyauta. Muna godiya sosai, Allah Ubangiji ya saka da alkhairi.